To in ba ka yi sallah cikin muhtari ba, ba sai a ce lalura ta kama ka ba, sai ka yi cikin lalura. To in ba ka yi cikin muhtari ba, kuma babu uzuri, muhtari ya hita, har kan bari da lurin gana masu lalura waɗanda adda uzuri, shi ma ya wuce, to mutum ya samu zunubi mai girma. Wasu malamai suka ce kan ma wallahi kai ta, don sai Allah ya ma azaba a kanta. Subhanallah. Wasu suka ce a'a, ko yanzu dai ka yi ta zaman dai karanka, kai ta ne zaman ranko, saboda su waɗancan su yi magana akan cewa mala'ikun da ka ɗaukar sallah ta azuhur sun sauko har lokaci ya yi na mahutari na sun ƙare aikinsu, amma sai su shigo cikin lokaci na masu uzuri. Kamar yanzu an ce ku yi ɗaukar mutane, an ba ku dama ku cika fom misali na waɗanda sun kai sallah da ƙarhe 2 zuwa ƙarhe 3, ku cika fom ɗin masu sallah a sun yi cika fom ɗin ƙarhe 2 zuwa 3, lokacin su ba yayi na tashi ba, sai a ce to duk wanda ya taho zuwa 4 ɗin nan, misali zuwa 4 zuwa 5, ku daure ku tsaya ku cika mai. Kaga ko shi misali ba lokacin da za su wannan aikin na ba, lokacin da za a aikin la'asar na ko la'asar ta kama. To kowace sallah kada mutum ya yadda muhtarin da shi tsere. In muhtari ya tsere, to kakka kuskura, duk wanda ta ɓaci kakka kuskura da nuri shi ita. Wani yana iya zuwa ce yanzu ne la'asar, kamar gari baka gadda isha, ko yanzu zai asar da la'asar. To irin suka kaga akwai zunubi mai girma na barin sallah, wata ayyurin sallati an auqatiha, shi an magana bai a hannun da jinkirin sallah ga lokutanta, bai ce ma ga lokacinta ba, saboda kan mutum shi ce to ai dama laluri lokacin masu lalura na, kuma mallan ya ce